Quwwata illa billahi alil azim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Wallahi tallahi, da wanda ya sa aka je aka halbi ƴan uwan ƴan ƙasar mu na Niger da shi shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, wallahi ba za mu taɓa yahiya ba, ba za mu taɓa yahiya ba. Ta yaya mutane za su huto domin su kare haƙƙinsu, su kare ƙasarsu, sun gane cewa wa'annan mutanen azzalumai ne, su taho kare haƙƙinsu, a zo kuma a halbe su da bindiga? Wanda ya ba da uzinin aka yi wannan halbin, daga chef d'état-major abin da ka shugaban ƙasa, wallahi tallahi in kun ƙi shari'a ta mutum, Allah sai ya hukunta ku. Allah ya isa, ba za mu taɓa yahiya ba. Ta yaya? Ta yaya? Abinda a sauran ƙasashe ma, mu ɗauki misalin ƙasar Burkina, duk marcin da suke babu wanda aka ji wa ciwo, Mali babu wanda aka ji wa ciwo, amma sai a Niger, sojojin Niger, ku ce ku zo ku halbi 'yan Niger ku kashe su, ku halbi 'yan uwanku 'yan Niger wanda kuke kare layukansu, wanda kuka rantse, wanda dokar ƙasa ta baku damar rantsewa akan cewa za ku kare haƙƙinsu, ku kare rayukansu, kuma yau wa'annan mutane su ne za ku halba a cikin ƙasar Niger. La haula wala quwwata illa billahi al azim. To wallahi tallahi, in dai hal ina raye ban mutu ba, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare akan kawo wa 'yan ƙasa haƙƙinsu a wannan abu. Wallahi tallahi, kuma mulki na Allah ne kaɗai baya ƙarewa, amma duk wani ɗan adam zai yi zalunci shi ya ƙare, wallahi tallahi sai ya je ga ƙasa Allah ya hukunta shi. Allah ya isa, ba za mu taɓa yarda da wannan abu ba. Kuma wallahi tallahi, mutanen Tera, ku mazaje ne, kun jajirta, kun zama mazaje. Ko kowa yanzu ta fara, sai mun san kowane ne kashe wa'annan mutane, sai mun san kowane ne ba da uzini akan kashe wa'annan al'umma. Allah ya isa,